Fa ku kwantar da hankalinku domin an gano Baba Buhari a aljanna. Ba wasa nake muku ba, kai ba ana aka tsaya ba. Sheikh Yusuf Asad Sunna ya ƙara da cewa fa ko ka yafe Baba Buhari ko ka yafe Baba Buhari fa ba zai hana shi shiga aljanna ba.
Wai cewa wai in haƙƙi na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa.
Sheikh Yusuf ya ƙara da cewa fa wannan magana da ke da cewa fa Allah baya yafe wa wani laifin wani fa duk bula ce, magana banza ce, ba hadisi ba ne, ba faɗan manzon Allah bace. Daga in Allah ya ga dama kowa kai wa laifi ba zai iya ɗaukar ka tsinduma ka aljanna ba ruwan shi. Idan tabban ga muku ya aka yi a gano Baba Buhari a cikin aljanna tsindin ba. Wani bawan Allah mai suna Sharif Almuhajir ne fa ya zo ya rantsuwa yake cewa wallahi yayi mafarki Baba Buhari ya shiga aljanna. Wal Allah shine masanin komai, amma na sanar cewa akwai malaman da suka ba da fatawa suka ce fa idan kai mafarkin mamaci yana cikin farin ciki ko yana cikin annashuwa kuma yana cikin kaya masu kyau, to wannan alama ce da ake wa mutum kyakkyawan zato yana aljanna. Idan kuma kai mafarkin mamaci yana roƙon ka fa ko wani abun fa, to kana buƙatar addu'a ka ne. To dai Allah subhanahu wataala shi ya kan sani, Allah subhanahu wataala ya je da mu alheri, Allah sa mu dace. A lot of non-Muslims are asking the question, why is President Muhammadu Buhari buried in this way? A whole former president of the Federal Republic of Nigeria should not be buried in this way. Well, some of you are asking the question innocently out of curiosity, while other people like this are asking the question in a disrespectful way. But let me explain. First of all, we don't bury our deceased in an expensive coffin, and we do not bury our deceased with any bougie or any expensive material, golds, diamonds, or whatever it is. We simply wrap our deceased with a white piece of cloth that might not even cost more than 1,000 naira per yard. And as soon as the deceased is confirmed dead, people come together, pray for him and bury him immediately. So the logic reason why we don't bury our deceased with any expensive material is that we all know that thing is not going to be of use to him. If you like, bury your deceased with diamonds, gold, or whatever it is. If you come back in the next 20, 100 or 1000 years, you still meet those items there. If you are lucky, a thief did not steal it. And we all know the golds or the diamonds are not going to be of benefit to the deceased in any way. So it's better you keep your expensive things to yourself. Secondly, no offense to any other culture or religion. In Islam or in the North, we do not support the idea of waiting to gather money for burial before you bury the deceased. I have seen a lot of people running in debt, borrowing money from one place to another just to do burial for their deceased. We do not believe in any burial party or any burial celebration. We believe in mourning people and giving charity to people on his behalf for the rewards to get to him in his grave. So nobody needs to go in debt or borrow money because of burial. And in Islam, if the deceased is a good person, you are rushing him to the heaven. So act fast and take him to the heaven. And if otherwise, you are rushing him to where he belongs. To conclude everything, just because something is not done in your way does not mean it's wrong. If you want to build an expensive grave, that's up to you. But in Islam, the only thing that matters for you in your grave is you and your good deed. I hope I've answered your questions, and stop disrespecting people's values. Thank you.
Wai cewa wai in haƙƙi na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Ashe ba Allantakar na da kai da abin da yake da alaka da kai yana da iko da su. Ashe wannan Allantakar bata tabbata ba, haka abin ne. Wannan shine abin da suke faɗa. Wannan shine fatan da suke.